To, ina iya cewa siyasa ta kawo mata tsaiko, ina iya cewa siyasa ba ta kawo mata tsaiko ba. Saboda kotun da an ka kai case ɗin akwai cases ne da yawa. To shi yasa case ɗin bai moving ƙwaran gaske. Don haka case ɗin abe tafiya da sauri saboda akwai
Babban mataimaki na musamman kenan a ofishin tsohon tsigaggen gwamnan jihar Zamfara, wanda kotun gwamnatin tarayya da ke da mazauni a birnin Abuja a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ta tilasta umarnin mayar da shi a kan mukaminsa tare da biyan sa ɗaukacin haƙoƙansa, haɗi da wanke sa ga dukkanin tuhume-tuhumen da aka yi amfani da su wurin tsige sa daga kan mukaminsa. Umar Aminu Gusau ya bayyana cewa tsohon mataimakin gwamnan na jihar Zamfara na cike da farin ciki da mukarrabansa dangane da hukuncin da kotun gwamnatin tarayyar ta yanke, inda kuwa jinjinawa mai shari'an ganin cewa ya jawo shari'ar ya yi ta a lokacin da ya dace, lura da dukkanin irin tarin shari'o'in da ke gabansa. Gari da shi.
Gaskiya ban ma san yadda zan faɗi maka ba, amma dai muna cike da murna da farin ciki da yau Allah ya nuna mana cewa an wanke mu daga abubuwan da ake zarge-zargen shi mai gidan nawa.
Tuntuni ake ganin da cewa wannan ƙara an shigar da ita, an ƙara shigar da ita. Ba ka ganin akwai abin da za a iya cewa siyasa ya kawo mata tsaiko ne ko kuwa?
Ok, to ina iya cewa siyasa ta kawo mata tsaiko, ina iya cewa siyasa ba ta kawo mata tsaiko ba. Saboda kotun da an ka kai case ɗin akwai cases ne da yawa. To shi yasa case ɗin bai moving ƙwaran gaske. Don haka case ɗin abe tafiya da sauri saboda akwai kyasa-kyasai a kotun. Shi yasa ba mu samu damar samun a zanna ma a saurari ƙarar ba sai sati 3 da na wuce haka. Shi mai shari'a ya yi ƙoƙari ƙwarar gaske wurin jawo ma shari'a a saurare ta don ma a yanke hukunci nan take.
Ana ganin a baya cewa kamar siyasar wato Barista Mahadi Aliyu Gusau an rufe tarihinta a jihar Zamfara sanadiyar lamarin da ya wakana baya na tsige shi da aka bayyana an yi. To yanzu ya kake ganin faifan buɗe sabon siyasan da kuka yi?
Ai shi mulki na Allah ne, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, kuma yanda ya ga dama. Abin da ya sa mutane ka ganin kawai wani bai iyawa saboda ba san wane ne Allah ba. Da zarar ka san abin da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, to ka san Allah ne ke yi kuma shi ke bayarwa. Cewa an rufe siyasa ta ko ba a rufe siyasa ta ba, to yanzu dai gashi 'yan manuniya ta nuna Allah kuma ya hitar da gaskiya lokacin da yake ya kamata ya hitar da gaskiya.
Ya kake wannan hukunci, ya kake ganin ɓangare ɗaya za su kalle shi?
To ɓangaren APC za su kalle shi da su ma kansu sun san cewa abin da an kai mashi tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara wato Barista Mahdi Muhammad Ali Gusau ba a mai adalci ba. Don sun san ko da yake mataimakin gwamna shi mai biyayya ne da da'a ga mai gidan shi. Amma kawai sai aka juya aka ce bai zuwa ofis. An sa shi kaza ya ƙi, an yi kaza ya ƙi. So aka yuzin wannan abun aka ɗebe shi. So dalilin wannan shi kuma ya kai su ƙara kotu. Kuma yanzu kotu gashi ta wanke shi. So su ma in za su yi adalci za su san cewa ba a mishi adalci ba ne, shi yasa ya garzaya kotu don ya anshi haƙƙin shi.
Koya ɓangaren jam'iyyar PDP jihar take ji dangane da wannan shari'a, dangane da wannan nasara da ake ganin ta samu? Sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Muhammad Zangina Abdullahi, ya kada baki ya ce.
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai mu gode ma Allah da yau cikin Allah cikin ikon shi da yardar shi ya sa kotu ta wanke wato mai martaba mai girma Barista Mahdi Aliyu Gusau, tsohon dubuti gwamna. Wato Malam Abdullahi, ka san shi al'amari irin wannan dama mun san za a yi haka. Domin wannan abu da aka yi an shirya shi akan zalunci da rashin sanin ya kamata. To shi kuma duk abu aka shirya shi ba akan gaskiya ba. To Allah ya so ƙarshe Allah subhanahu wataala zai bayyanar da inda gaskiya take, kuma gashi ta tabbata. Yau muna farin ciki cewa wato ƙage da yarhe da aka yi ma Barista Mahadi Aliyu Gusau An ka cire shi da ƙarhi akan kujerar shi ta mataimakin gwamna, yau gashi kotu ta wanke shi kuma ta ba da wato oda a mayammai duk abubuwan haƙƙi ne wanda aka kirge mashi, alhamdulillah.
Wani zai ce aikin gama ta gama, domin lokacin gudanar da mulkin nasu, zangon mulkin ya riga ya ƙare.
Ai ba damuwa. Makasudi na ma mu abin da ke damun mu, wannan abu da aka yarwa mashi yana iya zama tarnaki ga harka ce ta siyasa nan gaba. Kaga kotu da ta ce bai da wannan, Allah ya wanke shi, nan gaba yana iya nemi kowace uji kujera a Najeriya. Ga irin shekarun shi, in Allah ya so, to a sai abin da Allah ya yi nan gaba.
Mai shari'a Inyang Okoro na kotun gwamnatin tarayya da ke Abuja ya bayar da umarnin mayar da Barista Mahadi Aliyu Gusau a matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara tare da biyan sa ɗaukacin haƙoƙansa gaba ɗaya kwata. An dai fara samun jan layi ne tsakanin mataimakin gwamnan na jihar Zamfara da kotun ta tilasta mayar da shi a kan mukaminsa tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Bello Muhammad Matawallen Maradun, bayan da ɗaukacin masu riƙe da mukaman siyasar suka yi tsallan baɗake daga gidan jam'iyyar PDP ya zuwa a gidan jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya a ranar 29 ga watan Yuni shekarar 2001, lamarin da ya sanya tsohon mataimakin gwamnan Barista Mahadi Aliyu Gusau ya shigar da ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta gwamnatin tarayya mai lamba FHC/ABJ/CS/650/2021, yana mai buƙatar kotun da ta bayyana taukacin kujerun waɗanda suka sauya shekar, lamarin da ya fara da tayar da ƙura tsakanin gwamnan da mataimakinsa, inda babban mai shari'ar jihar, mai shari'a Kulu Aliyu, ta ƙaddamar da kwamitin bincike daga bisani a ƙarƙashin jagorancin tsohon mai shari'a Halidu Tanko, aka kuma gabatar da binciken ya zuwa ga majalisar dokokin jihar. Awanni 3 da bar sakamakon tsohon mai shari'an Halidu Tanko ne majalisar ta yi zamanta. Daga cikin 'yan majalisu 24, 20 gaba ɗaya kwata suka aminta da tsige Barista Mahadi Aliyu Gusau. Yanzu dai mai shari'ar gwamnatin tarayya Inyang Okoro ya bayar da umarnin mayar da shi akan mukaminsa tare da tilasta biyansa ɗaukacin haƙoƙansa. Abdullahi Abdulrahman Shakwa daga Gusau, jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.